الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sada da ku a cikin wani sabon shiri da muka ƙirƙiro domin amfanan al'ummar musulmi. Zai kuma iya yiwuwa ya amfani sauran al'umman duniya baki ɗaya. Wato shiri mai suna Mu'ujizancin Alƙur'ani mai girma. A cikin shirin za mu riƙa zaƙulo muku ayoyi wanda suke bayanai abubuwa da suka faru da da kuma na yanzu. Abin da yake nuna mana Alƙur'ani mai girma yana daidai da kowane zamani, yana daidai da kowane lokaci, yana daidai da ni, yana daidai da ku, yana daidai da ke, yana daidai da kowa, wanda ke ba taɓa samun littafi irin shi ba a duniya, kuma ba za a taɓa samu ba. A tare da ni muna tare da malam wanda za mu ainihin zanta da shi, kuma zai bayyana muku sunansa da kansa. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gajiya, malam?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
To malam, za mu so ka gabatar da kanka.
Na'am, to Abdul Muttalib Musa Koko, wanda aka fi sani da Abu Yazid Al-Khairi Kaduna.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah. Kamar yadda ka ji a shimfiɗa ta, wannan sabon shiri ne kuma cikin rahama Ubangiji da ke za mu fara ainihin gabatar da wannan shiri.
Insha Allah.
In ba a manta ba, sakamakon wani shiri da muka taɓa yi da ke kwanaki, na ce to ya kamata mu ƙirƙiro wani shiri wanda yake zai taimaka ma mutanenmu su gane cewa duk abubuwa fa da suke gani yanzu a duniyan nan, rashin karanta Alƙur'ani ne yasa ba sa ganewa.
Gaskiya ne.
Kana da littafin a hannunka, ka karanta ka gane cewa dama ƙur'anin ka yayi bayanin wannan abin zai faru. To amma rashin karantawa kuma a gane fassaran, a gane abubuwa da sauransu, sai ya sa ka ga mutum har an yi maganganu akan abubuwa na zamani ko wani abubuwa na al'ajabi, ka ji mutum ya ce ƙarya ne, bayan ƙur'anin kuma ya ce gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin har yanzu ana halitta kamar yadda Ƙur'ani ya mana bayani, kuma ba za a daina ba har sai ran da Allah ya hukunta abin shi da makamantansu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Akwai abubuwa wanda yake ba mu san su ba, amma kuma suna nan.
Haka ne.
Misali, in ka duba Discovery Channel, masu yin binciken ba addinin ka suke ba, amma suna amfani da littafin ka ne gurin research Yau su gano abubuwan da Allah ya halitta da sauransu.
Sosai. 100%.
Yau aka ce maka akwai rabin mutum rabi kifi, ka ce ai ƙarya ne. In aka ce maka akwai wasu halittu a sama, ka ce ƙarya ne, kuma baka da hujjar da zaka ƙaryata. Qur'anin ku kuma ya tabbatar maka kaza kaza. To shi yasa muka ce bari mu ƙirƙiri wannan shirin mu'jizan Alƙur'ani mai girma, wanda kila zai nusar da mutanenmu, ya zaburar da su su gane cewa Allah fa ba shi da iyaka.
Gaskiya ne.
Kuma kai ko baka saka ce ga iyakan Allah ba. To wannan shine muke so a karmakallahu a fara gabatar mana, wato introduction kenan akan shi wannan a topic da zamu fara akan mu'ujizozin Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala alaihi wa huwa ahlul hamdi wan ni'ami ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV, ina muku lale marhaban a wannan sabon shiri namu kamar yadda shi dan uwa ya gabatar. A shi abin da ya shafi Alkur'ani, wato wannan shirin yana daga cikin abubuwan da na daɗe ina mafarkin su.
Allahu akbar.
Kuma ina ta fatan subhanahu wa ta'ala ya bani daman da zan zama cikin waɗanda za su ba al'ummata gudunmuwa wurin wayar musu da kai game da wannan littafin Alkur'ani.
Masha Allah.
Zan fara faɗan wani abu game da shi tasiri na Ƙur'ani da kuma abin da ya shafi researching ko abin da ya shafi tadabburi, wato lura da abin da ke cikin Ƙur'ani, abin da ake karantawa. Tun daga abin da ya shafi yanayin takara da mutum ya kai na sauka ko duk sati ko duk kwana kaza ko duk wata. So da nakan yi ne karatun kawai haka, kamar yadda dai gardi ya saba ya rangada shi tun mana allo har aka dawo karatun islamiyya aka yi hadda. So daga baya da Allah subhanahu wataala ya ni'imtar min da fahimtar larabci, Kuma ya azurta ni da malamai wanda suka san ilimi da yake da taimaka wurin asan Qur'ani, wato ɓangaren ilimin harshen Larabci, na hawu da sarfu da balaga, da kuma shi ilimin yanda ake gane Qur'anin ma. To sai ya zama salon sauka na ya canza.
Masha Allah.
Wacin in da ina yi a kwana 3 ne, yanzu na dawo zan iya yin kwana 10 ma ban yi sauka ba. Dalili ko shine in na zo wata ayan zan iya minti 30 ko 15 ko 10 A kanta kawai.
Akanta.
Saboda idan ina karantawa kamar ina kallon wani fim ne. Wato na ce fim ne a matsayin yadda ake kallon shi.
Kana suranta shi.
Ina suranta shi.
Eh, a zuciya.
Na yi amfani da fim saboda Hausan 'yan zamani.
Eh, shi ne mafi kusancin abin da mutum zai gane.
Shi ne kai tsaye za a gane Da an faɗi haka to duk mai ji da kallo ya gane me ake nufi. Wato kamar ina kallon abin ne. So wannan sai ya zama ya mun tasiri fiye da tunanin wanda zake tunani.
Masha Allah.
Sannan wannan sai ya zama subhanahu wata'ala ya mun ilhaman abubuwa wanda suke cikin Alƙur'ani da sirrika da suke ƙarƙashin Alƙur'ani, kamar da wani mawaƙin musulunci yake cewa, ya ce: "Fatadabbar alqur'ana in rumta alhuda fal ilmu tahta tadabbur alqur'ani." Wai a dinga revision ɗin Qur'ani tare da yin researching da kuma processing ɗin duk wani jumla, word da ya zo a cikin Qur'ani, mutum ya dinga je ya dawo a kansa.
A kansa.
Wanda wannan asali ma shine abin da ya fi so, Allah ya fi so a game da Qur'ani, ba tsuran karantawa ba, researching akai, a ɗauki wannan a processing ɗin shi, a je a dawo, a je a dawo, a ga wanda result zai ba da, me ake nufi da shi, bayan an san ababen da suke taimaka kayan aiki wurin fahimtar shi Alƙur'ani.
Allah.
To a nan gaskiya na samu fa'idoji ba kaɗan ba. Sannan wannan ya zama ya ƙara buɗe min ƙwaƙwalwa na da kuma ƙara wayar da ni a duniya ta musulunci da duniya na yau da ake ciki. Kuma ya ƙara sa ni na gano da ni da wasu na a da muna wani tunani na ƙauyanci, muna ganin kamar musulunci ne, wanda ashe ƙauyanci ne ma, ƙauyanci irin na tsakiyar daji.
Subhanallah.
So sannan ‘'ya'yana kansu sakamakon tadabburin Ƙur'ani ne. Yaro na da na sa mishi suna Ibrahim, ina karanta Ƙur'ani ne, ina yin tadabburi, haka nake yin saukana, saboda abin ya zama ɗabi'a na, ban iya karanta ko wani na in ji ya karanta aya, wallahi face ma'anan ni nake kallo ma.
Eh, sosai.
So sai na ga Annabi Ibrahim, Allah ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci Annabi Ibrahim a Qur'ani da sauran annabawa alaihi salatu wassalam. Amma irin siffan da Allah ya ba Annabi Ibrahim ya dalla dalla, shi annabi nashi da yake babba ne, shugaba ne kankat, nashi dunkule ta akai, sai in ka buɗa tana ga abin da ta kunsa yafi na kowa. So amma shi na Annabi Ibrahim, bayan na sa ma ɗana na fari Muhammad, Muhammad al-Awwal, na biyu na sa mishi Abdul Aziz saboda sunan Allah Al-Aziz, abin da ya kunsa da na gani a Qur'ani. To shi Ibrahim na ga bayan annabi ba wanda Allah ya siffanta shi siffa watin zaka ce na ƙarshe kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Alayhi salam.
Daga cikin siffofin da kuma Allah ya fi maimaita shine Hanif, Hanif, Hanif. In an ce hanifan, wato wanda ya bar kowa da komai ya fuskanci Allah da komai da komansa gaba ɗaya, tunaninsa, iliminsa, cinsa da san shi da komai nashi ya miƙa shi zuwa ga Allah. To wannan ya sanya cikin da ake da shi akwai sunan da na zaɓa, sai na ce na wannan sunan ya tashi, Ibrahim za a saka.
Allahu akbar.
So still kuma an zo kan abin da ya shafi Musa, ya na ga bayan Annabi Ibrahim, ina bi Qur'ani, wannan saukan da na sauke, sai na ga bayan Annabi Ibrahim ba annabin da ya sami yabo kamar Annabi Musa kuma. Ko Annabi Nuhu bai sami yabon Annabi Musa ba. Shi kalimul, an ce wa kallama Allah Musa, sai ba a ce Allah ya magananci Annabi Musa, kuma sai aka ce matuƙar magana. Kaga wannan in mutum ya tsaya ya lura, ya magananci Annabi Musa matuƙar magana, to wannan ba ƙaramin tasiri ba.
Wato Kalmar takliman din wato wato
Takliman, an girmama maganan ne, wasu abubuwa ne a dunkule wanda in aka buɗe su ba ƙaramin abin nan bane.
Kaga abu wani ko fasa ya cika ko magana.
Wallahi na Allah ya magananci Annabi Musa matuƙar magana.
Kuma kaga ya magana,
To kai binciken wani irin magana ne Allah ya fankama shi haka. Akwai abin da suke ce mishi, kaga ai takliman akwai abin da shafi tanwini ne. Tanwini ne na wasali bisa guda biyu. To tanwinin nan yakan zo don kaskantar da abu a Qur'ani a Larabci, yakan zo don girmama abu a Qur'ani. To nan girmamawa ne, kamar inna arsalna ilaikum rasulan. Kaga takliman, rasulan, kaga duka tanwini ne a sama na fathatani. To nan wani bayani ne ake na fanka ma abin da girmama shi, ba dan bai cancanta ba, a dan mu yi tadabburi a Qur'ani mu gano me Allah yake nufi a wurin. So wannan sai ya sanya hinda sa ma ɗana Musa.
Allahu akbar.
To amma yawanci suna sha dan tsuran sunan mahaifina ne. A'a, abu biyu ne ya haɗa wurin.
Wancan ma'anar.
Dan annabin ne, kuma na biyu sannan sai ya daidai da sunan mahaifina, domin ai annabin ya fi mahaifina.
Ai ƙwarai sosai ba.
To kaga in har zan sa dan sunan mahaifina zalla, to ai annabi ya fi cancanta ai.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka sai na haɗa biyun sai na saka. To sannan yata ta huɗu da ta zo, Maryam, sai na ga a mata kuma waye aka sarraha ta karara, kuma aka girmama lamarinta a zamanin, aka ce babu kamanta. Kaga in ka ce Aisha radiyallahu anha a wannan al'umma, to ai a gefe guda za a iya kawo Fatima radiyallahu anha, a gefe guda ya kawo Khadija, kowanne kaga da class din shi.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ba ita ke da class kawai ba, class ɗinta yana nan, kuma sannan level ɗin sauran su ma yana nan. In an ambace ta a matsayi, za a ambaci wasu kuma a nasu matsayi. To amma ita Maryam a lokacin babu ba wanda ke class ɗinta. Inna Allah astafaki. Na tsaya ne duba wannan abun, sai na ne kabbara, na ce Allahu akbar. Na ce mata to sunan wanda za a sada sunan mahaifiya na zan sa.
Eh, sai kuma Maryam ko ta fi.
Sai ce to ya koma Maryam. Maryam ta fi mahaifiya. Aka ce menene hasarka ta da aka ce wa aka sa ce Maryam, sai na ga ta dan bata rai. Ta ce ya ba a sa Khadija ba? Na ce ina ma ba za ta gano sirrin Eh, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa taharaki, ya tsarkake ki, tsarkake farji, tsarkake magana, tsarkake mu'amala, tsarki na zuciya, tsarki tsarki, ita lissafa shi ma har kiyama.
Ba ta gano.
Wa taharaki kuma ya kuma tsarkake ki, tsarki kuma ya ce kuma tsarki. Inna Allah astafaki, ya zaɓe ki. Kalmar istafa shine akan abu 10 ko 1000 ka zaɓi 999, haka kai ta zaɓewa, kana zaɓa, kai ta har ya zo gwaya ɗayan ne, shine wanda ka so, shine istafa.
Shine
Shine ma'ana an ce Annabi Mustafa, watin zababban zababbu kenan. Su zababbun, to a cikin shi shi zababbe ne. Sallallahu. To ya ce inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki ko ya zaɓe ki, wa taharaki, ya tsarkake ki, ya tsarkake ki, wa taharaki wastafaki, kuma ya kuma zaban ki, ala nisa'il alamin, akan matan duk duniya na lokacin ki.
Haji Qur'ani.
Na ce kai, Maryamu za a sa. Kuma sai na ga Allah ya kira ta ya ce siddiqa, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar Annabi Isa mai yawan gasgata lamari na Allah ne da shari'an Allah. To sai na to kaga wannan anan, 'yan uwa, abin da yasa ni wannan ya faru da ni ne. So wannan kaɗan daga cikin tasiri Qur'ani kenan. So abin da ya shafi wannan darasin, watan zamu iya abin da zamu yi ne, kar mu cinye lokaci a muqaddima, amma wallahi darasi ne kusan zan ce a duniya ba darasin da ya kai wannan darasin faɗi, mu'jizan Qur'ani. Saboda shi an ce mu'jiza, watan kuduran Allah, ikon Allah, gagara koyo da gagara ba ɗin Allah. Ka kullun yana cikin lamari ne na gagara misali. Shi kullum wurin wannan siffa ce ta al'azizu, gagara koyo, gagara misali, gagara badau. To siffa ce wacce take subutiyya zatiya, wato tana ta'allake da zatin Allah ne. Ba san da za a ce Allah in ya ga dama yana gagaran a koyi, ayi koyi da shi, in ya ga dama kuma za a iya koyansa, koyan lamarinsa, ba zai yi ba.
Wane?
Ita tana tare da zatin Allah. Amma akwai siffa ta ganin dama. In ya ga dama misali zai yi magana, in ya ga dama zai daina magana. Amma ita buwayan Allah ya aje ta haka take ita, ko da yaushe ya buwaya, ba iya yin wani abu a cimma Allah. To kaga lamarin da har kiyama ta tashi ba za a iya iyakance shi, balle kuma Qur'ani shakundum, tunda shi an ce litunzira man kana hayyan, an saukar da shi ne dan ka faɗakar, ka wayar, ka bayyanar ma waɗanda suke da hankali da rai, ingantaccen rai, ba rai rai na wanda bai mutu ba. A'a, rai ana nufin zuciya mai rai. An ce zuciya mai rai ita ce mai cikakken hankalin da ba ta da ɗofa ne ko ɗosani na hauka, ko da wani irin classes ne da level na hauka. Kamar yadda in mun zo magana abin da ya shafi mu'jizar cikin Qur'ani din, za mu zo magana akan hauka, mu ji classes na hauka wanda Qur'ani ya yi hannunka mai sanda akan su misali da sauransu. Sannan idan muka ɗauki ilimi na Alƙur'ani, duk wannan abun da ake na ɓangaren technology a dunkule, kimiyya da fasaha haka ake faɗin shi a Hausa ko, to Qur'ani wallahi tallahi wallazi nafsi biyadi, ba abin da Qur'ani bai bayani ba. Ƴan uwa, sai mun zo ku ci gaba da bibiyan wani shin za ku sha mamaki.
Insha Allah.
Ba abin da ayan Qur'ani bata ba da shi ba. Sai da shi Qur'ani in aka ce komai za a yi dalla dalla, sanka sanka, karatun dan koyo, to ina ga Qur'ani sai ya cika nan, ina ga ya fi cikin nan ma. Haka zai zama. Amma da yake zancen na Allah ne, sai a baka a dunkule, sai a ce ka yi research na. Afala yatadabbaruna alquran afalam yadabbaru alqawla kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Kaga yanzu ni in wani ya caba min magana a matsayina na alhamdulillah min babu tahadduth bi ni'mati na ala ramma, to kawai sai in ji wata aya ta zo, ko na yunkura zai wani abu, wala wata aya sai ta zo, sai in zargi kaina ma. Na yunkura zan mai da martani, To amma wannan yunkurin da na sai in ayan ta zo min, sai in yi zargin kaina, to me yasa ma na yunkura? Ga abin da aya ta ce za a yi min.
Shikenan.
Sai in ji na ji kunyan Allah.
Shikenan.
Saboda ai Allah ya ce kawai wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. To me yasa ban ce salamun ba, har na bari kalmar salama ta wuce gaba?
Allahu akbar.
So saboda haka zaka Qur'ani kundum ne sha kundum ne shi. Wato wannan magana da nake, ina ganin abubuwa ne ban san ta inda zan kawo ba, ina kawai kila zan iya cewa yan uwa sai in mun fara din, tunda zai zama a tsare ne, za a taba kaza, a taba kaza, amma in dai ka saki abin, to zaka ga na kama wannan na saki ne, na kama wannan na saki.
Kuma ni abin da nake so masu kallo su gane, bari in ba da misali ta yanda mai hankali zai gane. Waya ce wannan.
Na'am na'am.
Kaga mutum ne ya kirkiro wannan waya.
Kwarai da gaske.
Kuma a ciki zaka ga manual ɗinta.
Sosai.
Idan ka bi ta, za ta daɗe tana maka amfani.
Gaskiya ne.
Batir ɗin zai daɗe, kyamarar za ta daɗe, memorin za ta daɗe.
Haka ne.
To kwatankwacin Ƙur'ani kenan ga rayuwar mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ba ma mu ɗan adam ba, a'a, dukka the whole universe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙur'ani na magana akan the whole universe ne, ba wai mutum shi kaɗai ba.
Ya Shine faɗin Allah ta'ala, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Kaga to Kaga to
Illa kafatan lin nas. Rahama ce kuma gaba ɗaya duk wasu duniya, ba a ce musulmi kawai ba.
to kaga to Kaga azumi, to kaga magana, kaga magana
Kaga alamina, rahmatan lil alamin. Saboda haka da musulmi da wanda yake ba maguje da mai addini na ƙarya da duk sun shiga, duka rahama ce, duk kuma suna karuwa da wannan rahmaniyar ta Qur'ani.
To kaga nan ya kamata a matsayinka na musulmi ke research, ka mai da Alƙur'ani abokin hira. Shi yasa ran da muka yi wani program da kai, nace muka idan ina kalli ma abokin kallon American film.
Allah sarki.
Da na kalla sai in ce, kai, mutanen nan sun gama da mu. Saboda Qur'ani ne kawai gashi yana
Sai su rudar da mu kuma. Sai a yi ta mamakin su a cikin tura wannan sun yi nisa.
Bayan gashi To ina bayan mu ne a littafin Wani mutum.
Wai sun yi nisa. Ina suka Ai inda suke ma ko taki ɗaya ba su yi ba. Mu ne muka riga muka yi nisa, muka haye ma.
To ka gani inda zaka gane ma bincike da scientists suke yi na yanzu na zamani, sai ka ga Qur'ani yayi bayani tun shekara 1000 da wani abu.
Gaskiya ne.
Sai kuma in Allah ya tafa bagarin su nono, sai ga sun musulunta. Saboda su suna da ɗabi'a na research, suna neman gaskiya, suna neman kaza, suna neman Ka gani?
Kuma Qur'ani mu ne ya koya musu wannan. Eh, yace afala yatadabbaruna alquran, wai shin me yasa mutane ba za su yi researching su dinga bincike game da lamari na Qur'ani? Afalam yadabbaru alqawla kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Kai karanta Qur'ani fa ba tadabburi, ba a researching fa, ba ruwan Allah da wannan karatu. Dan ya ce ya saukar ne dan ayi researching. Saboda kan matuƙar mutum zai yi sauka bai yi researching din Qur'ani ba, to a madadin lada zunubi gare shi. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hadisin Abdullahi dan Abbas ne da ya kwana gidan wato yar uwan mahaifiyarsa Maimuna, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Sai ya ga annabi bayan ya tashi yayi addu'o'i, ya karanta aya ta 190 a cikin Ali Imran, shine faɗin Allah ta'ala, wato sura ta 3 kenan, aya ta 190, faɗin Allah ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah, har zuwa ƙarshe. Yace ya ga annabi ya karanta wannan hadisi. Ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da wasunsa. Annabi ya ce duk wanda bai karanta, kuma yana cikin tafsirin Ibn Kathir ya ƙara faɗaɗa bayani akan wannan ko yayi tsokaci game da haka, duk wanda ya karanta wannan ayan bai yi tadabburin ta ba, to yana da zunubi a wurin Allah ta'ala. Kaga ashe in karanta Qur'ani ba in tsuran harafi kawai in karanta afala ya tadabbaruna alquran, in rangada shi in ce shari'a mun kabara ba, shi wurin Allah ba ni da girma, ba ni da kabara, bai zama karɓaɓɓe a wurin Allah ba sai na yi tadabburi. Saboda tadabburi shine ake cewa researching, shine ɗaukan izina, shine lura, shine hankalta, shine mai da hankali cikin abin da ake karanta. To kuma a nan ne za a samu ilmoma, kamar yadda wannan mawaƙi ke cewa fatadabbaril qur'ana in rumtal huda. Wa in kana son ka zama ka waye, to ka dinga researching akan Qur'ani. Yace fal ilmu, dan duk wani ilimi na duniya, kai har na lahira zai tsinkayo maka shi. Qur'ani ya ambata maka na duniya da na lahira.
Ba shi ba mu
To yace tahta tadabburul Qur'ani, yana ƙarƙashin shimfiɗan Qur'ani. Duk ilimi na duniya da lahira yana ƙarƙashin shimfiɗan Qur'ani.
Kuma duk mu'jiza ne fa na Qur'ani.
Yanzu kaga akwai abubuwan da ke faruwa da ɗalibai, wani lokaci su gani a matsayina na ustazi kawai kamar ina da alaka da Qur'ani ne, sai hadisi, sai littafin addini. Amma sai su ga in aka zo wani babi, akwai wani ɗalibi na ɗan jarida ne, kuma ya karanci psychology na mutum, amma idan na zo darasi, in aka zo wani ɓangare na psychology, ya ji ina ta bayani, in aka gama sai ce, "Akramaka Allah, wai kayi course akan Ce wallahi duk addinin nan, duk Qur'anin nan shine ya fitar da wa'innan.
Ka karanta psychology?"
Ina mishi maganan jinjiri yana ciki kaza kaza, ina mishi maganan yaro ga classes, wa qad khalaqakum atwara da Allah ya ce.
Shine atwar khalqil insan, wato level level da mutum ke bi. Duk age din da ɗan adam zai bi, na mutum ne, wato na namiji ne ko na mace, akwai wasu ɗabi'a da yake suke canzawa. Duk Qur'ani dai ya ninka mai sanda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama ka waye, kuma ya zama kana da experience ɗin da waninka da bai irin wannan system ɗin baya da shi. To sai ai ta ganin kaman wani siddabar ne, ba siddabar ba ne. Saboda haka wallahi Qur'ani da za mu yi researching ɗin shi ya ishe mu kayan aiki duniya mu da lahira mu, ya ishe mu jari duniya da lahira, kuma ya ishe mu wayewan duniya da lahira. Kuma Qur'ani nan ne asalin wayewa da birnanci yake.
Ai ba waye sai wanda ya san Qur'ani.
To da an bar shi kuma sai mutane suna sha an san Qur'ani tsoron in tsaya iya harafin ne, in lissafo kaza guda kaza ne a Qur'ani, kaza guda. To ma'anan fassaran fa, ai fassaran nan gizo ke saka, kuma nan ne ma'anan. To kuma wannan zai nuna mana cewa ashe dole ne larabcin nan mu san shi, dole mu san ka'idojin da ake researching na Qur'ani a fahimci Qur'ani, sannan dole in muna karanta Qur'ani mu dinga yi.
Yanzu ɗazu na ba da misali da waya. Da kake magana sai na hararo wani abu.
Na'am. Na'am.
Sai ka ɗauki manual na waya kana karantawa. Bayan kana karanta turanci ne amma baka san fassarar turancin ba. Kaga ai shirme ne.
Shirme.
To just like the Quran.
A wannan abin da shafi bagauniya
Yanzu yanzu wanda yake karatun Qur'ani kaga yana kuka. Saboda ya san me yake faɗa ne.
Gaskiya ne.
Ya fa san me yake faɗa ne.
Gaskiya ne.
Hardly kaga wani yana karanta Qur'ani yana kuka. Sai dai karanta, amma in wanda ya san me yake karantawa, saboda ya san yaren da yake, yana fassara abin a zuciyar shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a nan kuma bara ka ji wata fa'ida a game da addinin mu ne kuma da ya shafi Qur'anin nan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da yake magana na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da kukan da yake yi in yana karanta Qur'ani, yana magana a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, mujalladi na farko, yana magana Prophet sallallahu alaihi wasallam in yana karanta Qur'ani yana kuka. Wallahi da ya fara magana akan kuka, to akwai abin da ya faru a makaranta da ɗaya daga cikin ƙannena wanda suke teaching. Ta yi mamaki abin kamar siddabar ta gani. Sai na gaya mata, na ce Qur'ani ne ya bayyana nan, kuma malamai suka fassara abin da ayat ta kunsa akan kuka. Da kai maganan cewa wani yana karatu yana kuka, yanzu yara biyu suka zo maka, two fighting, kowa na kuka, ba wanda ke da wani rauni, ba wanda wani ke wannan ya ce wannan ya fara, duk kowa na kuka, kuma ba kowa shaida a wurin, ya za ka gane suna kuka? Yanzu misali na tambaye ka ne.
Ina zan gane?
To Qur'ani ya wannan bayanin, kuma malamai suka fito da shi daga cikin Qur'ani. Hawayen da ke zuba za ka yi haka da yatsanka. Wanda ka ji hawayen shi da ɗumi, shi ke da gaskiya. Wanda ka ji hawayen shi da sanyi, to ƙarya yake, kukan ƙaƙalota ne.
Kaga kamar daidai ga budurwa, in aka ce mata kina son shi, sai ta fara kuka, to sai kaga tsofi sun ja jiki sai su yi haka da sun ji ɗumi.
To ka ma ji, to kaga kai ne ka fi ni shekaru, ka kai ka gano da tije ma sun wani, ni kuma a littafi na gani. To kaga fa'ida Ka gani ko?
wanda su ma ai daga can din ne. Eh, daga can din ne.
So wallahi malam, Qur'anin mu haka ya kawo kaloli na hawaye sun kai kusan guda biyar zuwa makamancin haka. Hawayen kaza ga nau'in sa, hawayen kaza ga nau'in sa, ƙarƙashin maganan kuka na Prophet in yana karanta Qur'ani. To yanzu in ba Qur'ani ba, in ba addinin musulunci ba, ina za a samu wannan?
Babu.
Sai a ta sa na'ura ba za ta iya gano wannan ba. Amma shi wanda nashi yake daga Ubangiji ne, from Allah to him ne, sallallahu alaihi wasallam, wanda bai taba kuskuren sako ba balle ya ƙarya, sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqu ne kuma al-masduqu ne, sallallahu alaihi wasallama. To shikenan sai ka ji yayi bayanin kawai, sai dai ku ɗauka shi ya riga yayi da fadukan iba kawai za a ta ijan kaya, sallallahu alaihi wasallam. Ai ba abin da za mu biya annabi da shi sai dai fa a yi mishi salati.
Shine.
Ai ta salati.
Ma ba Mamman biyan ba.
Wane ai na ce sai dai ai ta salati kawai.
Gaskiya.
Ai an ce ai ta yin salati, watan ba za a iya biyan ba, ai ta yi ne a rage abin nan kawai, amma ba a iya biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai, Qur'ani, Qur'ani.
Ya gama mana komai, ya ci wahala ta kanmu, an kore shi, an wala duk ta kanmu ne, sallallahu alaihi. Ya yi ƙoƙari ya wayar da mu, kuma gashi yanzu ana ta gidadanci, mun saki baki muna kallon su. Wai suna da wai ni ina ka san abin yana sa zuciya na ta farfasa, wai aka ce mai turawa nan sun cika ba, in ce Wannan ƙwaƙwalwa ta yi huhuna, ta yi kansa kuka da huhuna da ciwon kansa na ƙwaƙwalwa ya kama wannan ƙwaƙwalwa.
Ta ina? Mu ne ya kamata mu
Wai tura sun ci gaba, ina annabin ka yake? Ina su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Aliyu, ina su Abu Hurairah, duk da suka yi bayanin na radiyallahu anhu, duk sun yi bayani, magabata, tabi'ai, tabi'ai.
Ka san da za su ɗan karanta tarihin Khulafa Rashidun guda hudun nan, to ina ganin da sun warke. Saboda duk wani ci gaba ya tsaya a nan.
Musamman ci gaba na ɓangaren technology da ɓangaren jagoranci, aka ce ka zo daula ta Sayyidi Umar radiyallahu anhu.
Ka gani?
To ai su kansu arnan sun yi rubuce-rubuce akan jagoranci da Umar yayi a lokacin sa.
Parade ɗin nan da ake yi duk,
La ilaha illallah. Ayya, da lokacin Umar bin Abdul Aziz. A to ai wannan kaga Ba a cewa komai. So ba wani abu da musulunci wallahi bai yi bayanin sa.
Yanzu malam, saboda an ce mun lokaci yayi, bari mu ba masu kallon mu assignment.
Eh, dan za su ga muqaddiman ma ai muqaddiman ta zama
Bari mu ba masu kallon mu assignment, matasa, da ku tsaya kuna zage-zage a social media da waye. In kai haka, in ka sake haka, sanyi zai fito, zafi zai fito. Wa ya baka wannan ilimin?
Gaskiya ne.
Ka je ka yi research. Mun bar muku wannan.
Gaskiya ne sosai kuwa.
In ka ɗauko abinci ka hura saboda sanyi ya fito. Idan kana jin sanyi ka hura hannunka, zafi zai fito, kuma duka daga the same baki.
Gaskiya ne.
Qur'anin ka shi je ka binciko.
Ka hura yanzu ka ji zafi, kuma yaro in yana jin zafi ba abin filfita, kuma ga ana sa abu ya huce.
Ka gani.
Kuma ai zafi ke fito, to ya ake yake sanya ya Wallahi Qur'ani yayi bayani.
Kai,
Insha Allah in muka zo, kamar yadda yake dama, za mu ɗau aya ce.
Yes. Sai a yi irabata.
In aka faɗi topic ɗin, to sai a magana ayan nan ga abin da ta ce, sai mu ɗauko wasu abubuwa da suke da alaƙa da ayan. Duk da cewa akwai wani kuskure da wasu ke wurin fitar da mu'jiza na Qur'ani, sai su ɗauko abu sai su ce ga aya ta ce kaza. A'a, ai ayan ba a yanzu aka saukar da ita ba. Sai a ce cikin bayanan da Qur'ani yayi, to gashi yanzu ma. Eh, amma in aka ɗauko ayan kamar ita ce wannan ya aya ta sauka dan kaza ne, to ai annabi bai nan da yayi pointing ɗin abu. Eh, amma dai abin yana ƙara zama nuna mu'jiza na Qur'ani. To saboda haka wannan shine za mu ɗauki aya insha Allah ta'ala mu yi bayanin ta, har abin da ya shafi wannan maganar da kai na duniyan wata ɗin da me, insha Allah in lokaci ya bayar, tunda za a tafi ne zai zama silsila ne. Menene suke ta episode ne ko menene? To insha Allah ta'ala in wani suna bibiyan mu za su ji shi da ban mamaki.
Insha Allah.
Har maganan azaban kabarin nan da wani yake gaya za a ce a kabari akwai wuta, kuma an buɗe kabarkan duk arnan duniya babu wuta. Ha, to ya za a yi ai haka?
Allah dai shi kyauta.
To kaga yanzu hansar ɗin nan misali, ai duniya na cikin wannan hansar.
Ƙwarai kuwa. To ake ta shiga.
Wannan na'uran kwamfuta duk duniya yanzu yana cikin Ya aka ya shiga?
So, ya aka kuma ta shiga.
Yanzu inda muke zaunen nan kuma yana can zai kamo mu, da ya kamo wannan wurin da muke masaukin nan, ya kamo komai ya gani, har motocin da ke wurin yanzu zai kamo a wayarsa. To ya aka kuma in ya buɗe yana gani ne?
Babu. Masu kallon mu, amin, masu kallon mu, insha Allah rabbi, wannan ba a manta ba shimfiɗa kenan a cikin wannan sabon shirin namu na mu'ujizan Alƙur'ani mai girma.
Allah ya sa
In Allah ya so yarda, a lokaci na gaba za mu fara ainihin gabatar da shirin gadan-gadan. Wannan shimfiɗa ce. A akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
A madadin Ibrahim da kuma Huzaifa da suka riƙe mana kyamara, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.